Ido abokin rayuwa, ido rabin rayuwa, ido rayuwa ne, in ji wasu. A hanyoyin kai saƙo zuwa ƙwaƙwalwar ɗan adam, baya ga hanci domin shaƙar iska ko ƙamshi, harshe don jin ɗanɗano, kunne don sauraro da kuma fata don jin taɓawa, ido ya kasance mai matuƙar muhimmanci. Domin kuwa kusan sama da kashi 80% ƙwaƙwalwar ɗan adam yana karɓar saƙo ne daga ido. Da sauran hanyoyin kai saƙo kamar su harshe ko hanci za su daina kai saƙo, ba zai kawo rayuwa cikas ba kamar yadda rashin ido zai kawo. Domin kuwa da ido ana iya kaucewa haɗururruka da dama. Kusan hanyar da ƙwaƙwalwa ke karɓar saƙo ya dogara ne kacokan akan ido. To wai shin nau'o'in ciwon ido kamar nawa ne?
Ciwon ido fa suna da yawa. Suna da yawa in the sense that akwai wanda ana iya magance shi, akwai wanda ba a iya magance shi. Akwai wanda za a iya kauce masa, akwai wanda ba za a iya kauce masa ba. Shi dai ciwon ido dai in ya samu mutum, kawai abin da za mu ba shi shawara ya zo asibiti da wuri. Saboda shi bai san abin da ya kawo ba. Ka ga yanzu wani abu tsinke kawai, ɓawon gyaɗa ma ya faɗa a idonka, tashin hankali ya same ka. Duk maganin da za ka sha ba ka rabu da shi ba sai an cire maka shi. Kuma ba wanda zai cire maka shi sai wanda ya san wannan aikin ido ɗin. Na biyu kuma, kaman akwai ciwon idon da za a iya kauce masa, shine wanda in ka gudu ka zo asibiti ɗin. Akwai wanda ko a asibitin kake aiki zai same ka, kuma in kai wasa zai illata ka. Akwai wanda ake kiran shi glaucoma, hawan jinin ido. Yakan samu mutum ne idan shekarun shi ya yi yawa a duniya. Wani lokaci kuma yana transferring from one person to another, amma ya fi shafan tsofaffi. To idan glaucoma na ya riga ya samu idon mutum fa, ba maganin shi sai dai a yi controlling nashi. Abin da ake nufi da controlling, idan ganinka 6/6 ne, ya mayar shi zuwa 6/4, 6/18 or 6/24. In ka zo asibiti ma ko operation aka yi maka, a wannan 24 ɗin za ka zauna, operation baya ƙarawa. To na biyu case ɗin da ake iya operating nashi shine cataract. Shi sai ka zama ma baka gani gabaki ɗaya, ka zama makaho za ka shigo asibiti. Amma yau ana ma cataract extraction, gobe za ka ga ko ina daidai, idonka zai zama da na kowa. Domin yanzu zamani ma ya zo ya canju, akwai glass da ake sakawa cikin ido ɗin, ana kiran shi IOL, intraocular lens. Wannan intraocular lens ɗin nan yana maye gurbin abin da aka cire ne. Ainihin shi abin da yake kawo a yi operating ɗin, wannan lens na cikin ido ɗin shi ne zai zo ya tsufa daga baƙi ya rikide ya zama kamar furfura. Shi yasa kake gani suna ganin hazo hazo, hayaki hayaki. By the time that an cire ya zama blank baya nan. To ana sa wannan IOL ɗin yana maye gurbin wannan abin da aka cire ɗin.
To shin wai menene ma ke jawo ciwon ido ko kuwa makanta?
Makanta, kaga kamar mutum cataract ya same shi, ya nuna, bai zo ya yi surgery ba, kaga ya jawo kansa makanta. Already ma shi makaho ne. In ya zo aka yi surgery zai samu lafiya. Kamar glaucoma ɗin da kanshi wanda yake cinye ganin shi kullum da kullum. In ya zo asibiti na can an yi mishi surgery zai tsaya a nan ba. To in ya ki zuwa ya zo ya surgery, ka sani kullum ganin raguwa yake yi, zai resulting in makanta. Kuma ka je ka yi amfani da maganin da baka san kanshi da gindin shi ba, yana kawo makanta. Abin da yake kawo makanta kuma kaman ƙyanda a yaro. In ya samu locally mutane suna ɗora su albasa su meye meye. Yawanci za ka ga mutanenmu na local people ɗin nan, albasa ne da ƙyanda yake sa idon yaro ya zama makaho. Za ka ga yaro ba makaho ba, amma kawai daga ya tashi a rashin lafiya ko ya rasa ido biyu duka ko ya rasa ɗaya daga cikin ido ɗin. Ya kamata shi ƙyandan ma in ya kama yaro kawai a je asibiti, allura ne ake yi kawai. In aka yi allura huɗu zuwa biyar shi kenan yaro ya samu sauƙi sai a tafi.
Baya ga wannan, bincike ya nuna cewa ƙurawa haske kamar na rana, waya, kwamfuta da ma littafin karatu da sauransu na tsawon lokaci kan iya jawo matsalar ciwon ido. To shin me ya kamata mutum ya yi don kiyayewa?
Ya daina wasa da idonsa. In ma ma'aikaci ne shi, in ma injiniya ne, in ma whatever, ya yi amfani da safety goggles, ya yi amfani saboda abin da ya buga zai iya bouncing back. Ya zo ya samu idon shi. Duk wani abin da ya gani bai gane ba, ya zo asibiti a yi mar magani, a gaya mar, a wayar da shi. Ka gan su in ba haka ba Abinci kuma sai ya ci su fruits nan sosai, ya ci su vitamin C da sauransu da sauransu nan. Generally zai taimaka mishi.